أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
الله أكبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da ganin wannan lokaci mai tsada mai albarka, wanda yammaci na 3 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya dace da 25 ko ga watan uku shekara 2023, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba a yammacin wannan azumi mai albarka ko wannan wata mai albarka na azumi, duk maraicen shi akwai tafsiri na ayoyin Alkur'ani da muka saba gudanarwa a wannan masallaci mai albarka Ali bin Abi Talib, wanda ke nan tsakiyar birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar. Wanda in ba mu manta ba, jiya mun kwana a cikin suratul Zumar, inda Ubangiji yake ce mana: qul ya ahlal wannan qul ya ayyuhal qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wannan aya mun yi magana ta, mun kuma kawo bayanai da suke magana akan muhimmancin tuba, domin tuba wani abu ne wanda Allah yake son bawan shi ya yi shi fiye da kai yadda kake son ka samu wani abin da kake so ka samu. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, Ubangiji yana farin ciki, yana jin daɗi da tuban bawan shi idan ya tuba, sama da yadda bawan yake jin daɗi idan taguwar shi ta ɓace a cikin sahara da kayan shi. Idan yanzu baka san muhimmancin tafiyar taguwa ba, kamar motarka ta samu matsala a tsakiyar saharar da ba gaba ba baya, wanda wannan lalacewar motar za ta kai ku ga hallaka. Kuna nan kawai sai ga wata mota sabuwa ɗauke da kayayyakin da kuke buƙata ta zo ta gyara muku motar ku. Akwai farin ciki da ya kai wannan? To irin wannan ne farin cikin Ubangiji sama da haka idan bawa ya yi laifi ya tuba. Shi yasa duk sanda bawa ya tashi da daddare ya yi alwala ya raka'a biyu, ya ce: "Ya Allah, na ma laifi kaza, Allah ka yahe mini." To nan take Allah zai ce: "Bawa na ya san yana da Ubangiji, ya san kuma ba mai gafarar zunubi sai ni, na kuma ni na gafarta mishi laifinsa." Saboda haka tuba dai wani abu ne wanda Allah ya arzuta bayan Allah da shi, wanda kuma ba zai ƙare ba sai rana ta hudo daga yamma, sannan ake rihe wannan ƙofar da ake tuba. Wanda shi kuma wannan in ya faru ɗaya daga cikin alamomin kiyama manya, wanda kai tsaye kiyama dab take da zawa, ba wani jinkirtawa. To kaga kenan za mu ci gaba da yin laifi muna tuba daga nan har ina, har zuwa sanda Allah zai sa kiyama ta zo, sai a rufe ƙofar, sai a rufe ƙofar tuba, sai a rana ta fito daga yamma. Ko kuma kai mai tubar sai in ka bari har An zo wurin zaro ranka, ka ga mala'ikan da za ta ɗauki ranka, kan nan za ka tuba, to nan ne ka ji ka makara, kai retar. Amma matuƙar ba mala'ikan mutuwa ka gani ba, kuma komun tsohonka, komun tarin laifinka, ka ce ya Allah na tuba, to Allah zai karɓi tubanka kuma laifin da kai zai yafe. To na san mutane za su ce to sharaɗin tuba dai guda uku ne: annadamu alama fata, wanne ya Allah ya uda ila zambin, wa Allah wa an turkal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kenan yin nadama ga abin da ka aikata. Na biyu, niyya ba za ka ƙara irin wannan zinihin ba. Sannan kuma menene na uku? Cewa ka bar zunubi yayin da kake cikin yin zunubin, wa'adi ya zo maka sai ka daina. To idan ya dace da haƙƙin wani bawa daga cikin bayi, yana da buƙatar sharadi shine mayar da haƙƙin ko? To akwai haƙƙin da ba zai mai ba, kuma mutane suna da sun yi laifin. Yanzu mutumin da ya wani aiki a wata ministar, aka ci kuɗin al'umma, wani mai kuɗin ya mutu, wani mai kuɗin ba a aihe shi ba, ka cinye kuɗin tun kan ya zo, ya za ka iya mai da wannan kuɗin? Menene za a yi? Ko ba za a ce wa irin waɗannan ba za su tuba ba. Abinda za ka iya mayarwa ka mayar, abinda za ka baka iya ba, me ya kamata ka yi? A yi ta zabga ƙiyamun laili da azumin muka da karatun alƙur'ani da istighfari. Ya Allah, ka san na cuci jama'a, na yi kaza, na yi kaza, Allah ka yafe mini. Idan aka je kiyama, abinda ake ba da lada 10, sai Allah ya baka lada miliyan 10. Daman kayan nashi ne. Idan aka je kiyama, duk yan Nijar su taso, a bamu kayan mu, a bamu kayan, to babu lahi, a ga kayan ku. Sai a ciro cikin wannan tarin ladan da Allah ya maka tanadi wanda babu irin ta. Duk abin da ya kamata kai a baka ɗaya, an baka 500 ko 1000. Sai Allah ya ciro ya biya mutane, kuma a ƙyale dandazon lada. Kai mai bashi an biya ka, akwai matsala? Kana bi na jika 10, na ce ga jika 10, ne matsala ka? An wuce wurin ko ba wuce ba? To shikenan, ni kuma sai aka ganni da jika 990, to ina ruwanka da sauran dukiyata? To haka ma bayan Allah da suke da lahihika, in suka tuba, ba tuba bane ba za su yi ba, tuban za su yi, sai su ta ma Allah da'a. Allah sai ya taimaka musu a wannan da'ar da suka yi, sai Allah ya ba su lada mai yawa, a biya masu bashi ko ba su yahe ba, kuma aka yi su aljanna. Allah ya gafarta mana. Amma kada ka ce wai ana samun wani abu ne kafin tuba. Duk ayoyin da suke magana ɗin nan suna magana ne akan idan mutum ya tuba, ba sa magana ne a wanda bai tuba ba. Malam yake cewa domin shi Allah, lalle shi inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah na gafarta zunubi gaba ɗaya. Wato inna Allah ya gafiru zunuba jami'an liman yasha'u, da qira'a Abdullahi dan Mas'ud, yana gafarta zunubi gaba ɗaya ga wanda ya ga dama. Kaga an sa kaidi na mashi'a ko? Ay ya gafiru Allahu liman yasha'u, Allah na gafarta ma wanda ya ga dama. Sannan wa qad urifa wa arifa Allah azza wa jalla man sha'a, Allah ya sanar da mu wane ne ya ga dama ya gafarta ma din. An gane ko? Anna man yaghfira lahu, wanda ne zai gafarta ma, wa huwa ta'ib, shine mai tuba. Wannan wanda ya tuba din, to shine Allah ke gafarta ma. Aw amila, ko kuma yayi aiki, amma aiki babba, wai wani aiki, to sai Allah ya gafarta mai sagairin zunubi, shi ba sai ka tuba ba. An gane ko? Shi dai wannan yana nunawa dai Allah yana gafarta ma wanda ya tuba ne, ba mutumin da ya ki tuba ba. Shi mutumin da ya ki tuba ya talafi har ya mutu, amma musulmi ne, yana ƙarƙashin waccan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ba a sani ba kana cikin wanda za a ma gafara karan fari, ko kuma kana daga cikin wanda za a damƙa da azaba a kai su wuta he daga baya a ceto su, ko kana daga cikin wanda in sun je ba za su daɗe ba, ko kana daga cikin wanda Allah zai ce ta ya ce wani ai ka san kai laifi, eh to yaya za a yi ka ce Allah ban san yadda za a yi domin ni na yi laifin. Allah ce na tona ma asiri a duniya, a'a, to nan ma lahira na yafe maka, je ka aljanna. Kaga Allah da kanka da kanshi ya cece ka. Ko kuma a'a, an kama ka kai laifin, Allah bai yafe maka ba, amma Allah cikin ni'imar shi ya ni'imta ka da wani ɗa mahardacin Alƙur'ani, amma kai ba mushriki bane. Sai waɗannan mahardatan Alƙur'ani ɗin su ce a ba su ceton iyayensu, Sai a ce an baku. Sai ana tahiya an kora ka za a jahannama, sai a ce tawagar ka dakata, ana magana, wani mai daraja yana magana. Mai darajar nan sai a ce wani ake nema, baban wane, shi a waro shi. Da Allah a lokacin nan za ka so kai ma kana da damar da ci ko ba za ka so ba? An tafi da kai wuta, ka hangi alamun wulakanci, an ma korar kare, sai aka ce a dakata ana da magana, aka dakata, aka ce kai a ne doka, aka ne doka, aka kai ka aljanna. Kaga ka ga wuta katin kara aka dawo da kai, shi ma ceto ne. Ko kuma Qur'anin da kanshi ya ce ya Allah a bani ceton wani dan na hana shi barci, Allah ce an baka. Ko kuma shi azumi ya ce a bani ceton wani, a ce an bashi, da sauran ibadodi. Waɗannan kaga liman ya sha'u ne, ga wanda Allah ga dama. Amma wanda Allah ne sai ya azabtar da shi, sai ya azabtar da shi. To shi kuma wanda ya bai tuba ba kuma sannan kafiri ne, shi in ya mutu ba maganar wani gyara, ta ɓaci, dan wuta ne kawai. Yanzu waɗannan ayoyi suna magana ne a mutumin da yake musulmi, yana lahi, amma a duniya sai ya tuba, to bai da wani lahi da zai je gaban Allah da shi, an yafe mishi. Dan ka gane tuba ne. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Sai Allah ce wa anibu ila rabbikum, kenan ya ku bayan Allah ku koma, ai irji'u ilaihi bi da'ati, ku koma zuwa ga Allah gaba ɗayan rayuwarku, ku mayar da ita zuwa ga Allah ta hanyar yi ma Allah da'a, gafarta mishi. Amara bi taubati, sai Allah ya umarni da tuba, wa ruju'i ilaihi, da kuma komawa zuwa ga Allah, wal inabati, da yin inaba. Menene al inaba? Ar-ruju'i ila Allah bil ikhlasi, komawa zuwa ga Allah da tsantsar ikhlasi, addini tsantsa na Allah wanda ba shirka ba riya, shine ake kira inaba. An gane ko? Wa aslimu lahu, kuma ku miƙa kanku ga Allah, ai akhda'u lahu wa adi'uhu, ku kankantar da kanku ga Allah, ku miƙu, ku bayu, ku jayi zuwa ga Allah kamar raƙumi da aka hala shi jan shi ake inda aka ga dama a tsaya, a tsaya, in an jaye gaba. Haka ake so shari'a ta jaka, biyayya ga biyayya ta da Allah ta jaka, biyayya ga manzon Allah ta jaka, ba kai ne son zuciyarka ba zai jaka, ka bi ba a bi ka ba. Ka gane? Ka bi ne, ka ba abin da Allah ya sabkar, ba ka ba abin da kake so ba. Kun fahimci wannan? Da haka Allah ke cewa ku bi abin da Allah ya sabkar muku daga Allah mahaliccinku a wata aya. Nan kuma ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu, ku miƙa kai, wa akhadha lahu wa ati'u, ku yi haka min qabli an ya'tiyakum al'azabu fid dunya, tun kafin wata azaba ta zo muku a wannan gidan na duniya. Dan a nan ma duniya Allah zai iya danƙarka da azaba sakamakon zinihin ka. To gyara da Allah ba sai musiba ta zo ba. An gane ko? Sai yake cewa summa la tunsaruna, sannan in wannan azaba ta zo, la tunsaruna, ba a taimakon ku, dan ba mai iya taimakon ka ya kare ka daga abin da Allah dora maka. Shi Allah ne zai taimake ka, Allah kuma shi ya dora ma kun bata. To yadda ka bata da Allah, da wa za ku shirya? Matsala ta same ka. To gyara da Allah tun da wuri, tun kafin abin da ya fi ƙarfin ka ya iso maka, kuma baka da makawa sai ya iso ban mai kare ka. Duk abin da kake gani a duniya, ko magoya baya ne jama'a, ko wasu mukamai, ko dukiya, ko wani daraja, ba za su kare ka da azabar Allah ba sai imani da Allah. Shi Allah ba a neman mafaka a wurin wani in yana neman ka, sai dai ka nemi mafaka a wurin Allah sanda Allah yake neman ka. Wani ne in ya fafare ka zaka iya koma wurin Allah ya baka tsaro, amma in Allah ya nemi kamo ka, duk duniya ba mai baka tsaro sai Allah. An gane ko? Dan haka nan ku koma zuwa ga Allah tun kafin azaba ta zo. La tunsaruna ai la tamna'una min azabihi, ba mai kanawa daga azabar shi. Ya an yi ruwayar hadisi daga hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, ko kuma radiyallahu anhu ma, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah mai tsira da amincin Allah yana cewa minas sa'adati, yana daga cikin sa'ada, rabo, samun aljanna, daɗin kai, an yutilullahu umru imri'in, Allah ya tsawaita rayuwar wani bawa daga cikin bayi fi da'ati, cikin da'a. Rayuwarka ta yi tsawo, ka yi shekaru masu yawa, amma cikin ma Allah biyayya, cikin yin tauhidi da sunna da komi na alkhairi, cikin haka yi rayuwa mai tsawo. Wayar duquhu inaba, Allah ya arzata mai wannan tsawon rayuwar har wato zuwa ga komawa ga Allah. To wannan daga cikin alama ta alkhairi na Ubangiji da alama Allah na son bawa. Allah ya tsawaita rayuwarka amma cikin biyayya. Haka alama ce ta taɓewa Allah ya ma tsawon kwana cikin mummunan aiki. An fahimta ko? Dan tsoho mai munin aiki sharri ne tsohon shi, mutuwar shi ta fi zame mishi alkhairi. Amma mutum mai aikata alkhairi, daɗewar shi a duniya alkhairi ne ga karan kanshi, alkhairi ne ga duniya, alheri ne ga al'umma. Shi yasa rayuwar malamin musulunci, malamin sunna, alheri ne ga kanshi, alheri ne ga duniya, dan yana ƙara su kuma shi yana ƙara ibada shi. Amma rayuwar malamin bid'a wallahi sharri ne ga kanshi kuma sharri ne ga duniya. Shi yasa idan malamin bid'a ya mutu, malaman salaf ba sa zuwa su ce Allah shi kanshi, kuma ba sa jaji, kuma daɗi suke ji, murna suke ji, an rage ma duniya sharri. Saboda sharri yake jawo al'umma, yana kawo bala'i. Dan ba zai bari ba a bauta ma Allah, sai ya canza addinin Allah, ba zai bari ba a sunnar annabi, sai ya yi ƙarya ya canza ta. Kuma ba kowa ba ne zai fahimci maƙaryaci ne, dan yayi malami ne, yayi kama da malamai. Kai san da kake ganin dan bid'a ne, mutumin banza ne, a ran nan wani yake ganin mutum ne na abin kusanta, dan yana mishi kyakkyawan zato, ko ba yi da abin da ka sani, kuma bai saurare ka bare ya fahimce ka, kuma kila ma ba ku da alaka. Da haka ga zai rayu a ɓace. Wa ya ɓad da shi? Sharrin wancan mutumin. Shi yasa ko irin waɗannan sun tuba, Allah ba zai karɓi tuba ba sai sun gyara ɓannar da suka yi. Ka gane malami in ya ɗora mutane cikin musiba, cikin bid'a, kawai ya koma gefe, dubban mutane suna wannan bid'a, sai ya koma ya gano ba gaskiya bace, sai ya shiga daki ta istighfari, Allah ba za su sun gyara da Allah ba. Sai ya fito ya yi yawo yadda ya yawon tallar bid'a, ya yi yawo ya ce to abin da na karantar da ku da ƙarya ne, ga gaskiyar sunnar annabi ce gaskiya, bid'a ƙarya ce. Kuma ku sani mutane suna nan suna raya bid'a, suna tallar bid'a wallahi, musamman a cikin malaman musulunci kuma wanda ake ma tunanin musulunci. A kowane fage da suka kawo canji, wani an karɓa, wani ba a karɓa ba. Bari muku misali da ɗaya a baɗe tak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce idan mun gama kowace sallah ta farilla, akwai azkarin da manzon Allah ya koya mana.
Akwai, akwai, akwai.
Daga cikin azkarin akwai tasbihi 33, subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 33.
Akwai.
A cika 100 da ne la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ku riƙa kilgawa da ƴan yatsotsin, fa innahunna mas'ulatun yawmal qiyama. Su ma za a musu tambaya ranar kiyama su ba da shaida an yi tasbihi da su. Wa ya koyar da wannan?
Sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Annabi ya ce ni da ni?
Da ya so sun.
Shin annabi ya gama ya mana hikimar yin da yatsa ko bai gaya mana ba? Za ta yi bayani yatsa ta wace ce? In ta ba da shaida akan wa za ta ba da shaida? Sai annabi ya ce kai da ita, umarni ne kuma umarni ne? Sai an addinin Buda daga China sai suka fito da tarbi. Wannan tasbih da kake ganin shi, na rantse da Allah addinin Buda ne ya rubuta shi. Duniya a wurin yan Buda aka gan shi. Yau a musulunci ka isa ka ce addinin Buda ne? Ha kawai yan bidiya sun kashi sun canza wannan na hannun, sun hana yi da na annabi, sun kana Buda. Da daga addinin Buda yake, sai Yahuda suka karɓa, suna tsiyarsa suna iskancin su da suka gaji, sai Kiristoci suka karɓa. Da suka gaji yan Shi'a suka karɓa, da yan Shi'a suka karɓa sai sufaye suka karɓa. Yau wani ya rataya a kunne, wani ya rataya a wuya, wani ya babban shi babban a hannu ke ratayawa.
Allahu akbar.
Dukkaninsu yau idan da za ka cewa jama'a a ƙirga tasbihi shine sunna da hannu, kai da ka haɗin kai ake nuna bakka da tasbaha, kai mu ba musulmi ba ne, arne ne. Alhalin manzo Allah bai da ita ba.
Sai na Abubakar bai da ita, sai na Usman bai da ita, Umar bai da ita, Aliyu bai da ita, duk sahabban Annabi ba san ta ba su da ita. Abdullahi dan Mas'ud bai da ita, Imam Malik bai da ita. Haka kawai wani ne dan bid'a ya kirkiro ta a addinan baya can, addinin Buda. Kuma har yanzu in wannan China ce take ta na robobi, ta samun kuɗin shiga wurin mu, ita ba tasbihin take ba. Ko girma dalili. Idan da za a zo irin wannan magana a maka, kadin gizagin mutane kenan, kadin aibata mutane, alhalin kuma wannan shine karantarwar wa
Manzon Allah sallallahu alaihi
Haka suka so su canza salati, haka suka canza istighfari, haka suka canza zikirin Annabi, haka suke bin abubuwan addini, hatta da tauhidi, hatta da aqida, imani, hatta da kowane irin abu suna bin shi ɗaya bayan ɗaya suna warwarewa. To kaga rayuwar irin waɗannan mutanen da Allah in ta daɗe, sharri ne ko alheri ne? Allah samu dace. Sai Allah yake cewa mi akramaka Allah?
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka sabkar muku daga wajen Ubangijinku. Wa huwa alqur'anu kulluhu, shine alqur'ani gaba ɗayan shi hasanin abu ne mai kyau. Ko kuma malamai, wasu malamai suka ce ana nihin iltazamu da'atuhu, ku lazamci wa Allah da'a, wajtanibu marasihi, ku nisanci saba ma Allah, shine kun bi abu mafi kyau abin da aka sabkar muku. In ka lazimci biyayya ga Allah, da abin da Allah ce kayi, manzo Allah ce kayi, ka riƙe shi bakin ƙoƙarin ka kayi, ka nisanci sabawa Allah, to ka yi ne ka bi abin da kyakkyawan abin da aka sabkar maka. An gane ko? Wani malamin yake cewa ma amara Allahu bihi, da abin da Allah ya umarce ku fi kitabihi, a cikin littafin sa, to shine zaka bi, shi ake nihi asana ma unzila ilaykum. Wasu ka ce su ne al-muhkamat, to ayoyi muhkamat. Wakilu ilmul mutashabi ila alimihi, sai ku bar ilimin mutashabihi zuwa ga masani, shine Allah. Kuma wasu malaman suka ce wa anzalallahu kitaban, Allah saka littafai daban-daban irin su at-taura wa mara bittiba'ihi, sai ya umarni gaba ɗaya ahalin Taurat da ahalin injili da ahalin zubur da ahalin qur'ani gaba ɗaya mu zama ahalin qur'ani ko qur'ani. To bin wannan qur'ani shine ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum, saboda qur'ani shine ahsana min at-taurat, ahsana min al-injil, ahsana min az-zubur, ahsana min sufi Ibrahim Musa, ahsana min kulli kitabin. Kenan ittabi'uhu, mu bi shi, mu yi aiki da shi. Babu hanya ta tsira sai ta aiki da alƙur'ani. Duk wanda ya aiki da taura a yau, da shi da wanda bai yi ba duk ne. Wanda ya aiki da injila a yau, da shi da wanda bai yi ba duk ne. Ana ƙidaya su cikin kafiran da ba su yi imani da Allah ba. Saboda Allah ce ittabi'u ahsana ma unzila wa tabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Wannan shine ahsana ma unzila ilaykum, li'annahu, domin duk waɗancan littattafai, wato shi qur'ani nasikhun, ya shahe su, qadi shine mai hukunci ala jami'il kutubi, akan littattafai gaba ɗaya. An gane ko? Wa jami'ul kutubi, dukkan littattafai, mansukhatun, su kuma abin shafewa ne bil qur'ani, da alqur'ani. An gane ko? Wasu malaman suka ce abin da ake ni al'afu, ayi afuwa, li'anna Allah ta'ala, domin Allah mai girma da buwaya, khayyara nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam, ya ba annabin shi zabi bainal afu wal qisas, tsakankanin yafewa da ramuwa, sai manzon Allah ya zabi yafewa. To wannan zaɓen yafewa shine ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Wasu suka ce ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min akhbari umamil madiya, daga cikin labaran al'ummomi da suka gabata. Kowanne in Allah baka labari abu ne mai kyau. Sai ce min qabli an ya'tiyakum al'azabu, an ya'tiyakum al'azabu baghtatan, ku yi haka din tun kafin azaba ta zo muku baghtatan, babu shiri, kwatsam ba a shirya ba, dan azaba in za ta zo ba shiryawa ba ake. An gane ko? Wa antum la tash'uruna, ku ba ku da ma sanin abin zai zo. To ku gyara da Allah, nemi abu, nemi kuɗi tun abin saye bai zo ba. Ba a fafa gora ranar bulaguro. Wanda ya san gora ya je ya bincike, ba a fafa shi ranar bulaguro.
Dan ruwan ba zai shayi ba. Kenan ana shiri ne kafin me mai niyyar yin sabko da dare ke haɗa kayan shi. Yawa, don haka mutane ku yi shiri kafin musiba ta zo, ku yi tanadin maganinta. Me maganinta? Biyayya ku ga Allah da manzon Allah. Kuna da tanadin imani da kyakkyawan aiki, to sai ku jira. Daman duniya gidan musiba ce, da ta zo sai a kare muku ita, sai Allah muku maganinta. Sai Allah ke cewa:
أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
An taqula nafsin, dan kada rai ta ce, ana muku wannan gargaɗin ne dan kada he abin ya zo ka ji wani rai, wani mutum yana cewa ya hasrata, ya taɓewa ta, ya asara ta, ya hallaka ta, alama faratu min jambillah, akan abin da ne sakaki ta ɓangaren Ubangiji, ta da'a shi, na yi sakaki, na yi sakaki wajen biyayya ga Qur'ani, na yi sakaki wajen biyayya ga sunnar Manzon Allah, na yi sakaki wajen sallah, na yi sakaki wajen sadaka, na yi sakaki wajen biyayya ga iyayena. Ya asara ta, daman ban yi wannan sakakin ba. Da Allah, me amfanin dama? Daman ta taba amfani? Malam wani Hausa suke cewa ita ƙeya ce a baya ake barinta, aikin banza ce. Yanzu kawai ka zo ka cinkuni rigima, sai da aka mammace ka kaji a jikinka ya kace daman ban tada rigiman nan ba. Me amfanin wancan daman? Bayan ka sha kashi har an kama ka, an ce kuma ana tuhumar ka da abin da ka tada, gashi ka da kuma ga kai a tsare, ya kar ka cewa daman ban tada ba, tana amfani? To kada dan daman din ta zo. Shi Allah ba irin na hukumar duniya ba ne. Shi hukumar duniya take ƙyale kai kai da ce wannan lahin lahi ne, ban sani ba, sai aka ake so dama ba mu so ka sani, je ka ji ka 24, ba shi kenan ba, ai ka sani daga yau ko hukumar duniya kenan. Amma hukuma, shi hukumar Ubangiji zai gaya maka abin da za ka faɗa da abin da za a faɗa maka ka ranar ka zo don ka shirya. An taimake ko ba taimake ka ba? An ta kula nafsin ya hanta alama faratu fi jambillah, mutum ya riƙa cewa ya asara ta akan abin da ne sakaki fi da'atillahi, cikin yi wa Allah da'a, au fi zikirillahi, ko cikin ambatan Allah mai girma azza wa jalla, ya'ani fil qur'ani wal amal bihi, na yi sakaki wajen karatun alqur'ani da aiki da shi. Kai cona, ina amfani na? Mutum da kanshi zai riƙa tsine ma kanshi, yana zagin kanshi, yana wallahi ni dai ba mutumin kirki ba ne, ban kyauta ba. Haka kawai yanzu ni duniya aka zamna mazaje kamar ni suka yi karatun alqur'ani, suka yi aiki, suka yi kiyamul, suka nemi kuɗi, suka yi sadaka, ni ga ni na zama kaza, na zama dan tasha, na zama lalatacce, ni ne shan wiwi, ni ne shan sholi. Yanzu wannan abin na kaina shi ɗaya fa a filin kiyama ya gabata da gyara, yana ma kanshi faɗa. Da a duniya ya ma kanshi wannan faɗan, wallahi tallahi da faɗan ya amfani shi. Amma a inda kake ba kanka faɗa bai da amfani. To ana sanar da kai ga yadda za ta yi, wallahi kai saki wannan abin da kake gani kaman ba an yi ba, wallahi sai an yi. Ka san da wannan. An gane ko? Yana ce alama farta fi jambillah wa in kunta
وإن كنت لمن الساخرين.
wa in kuntu, ko da yake ni ɗin nan na kasance mina sakhirina, cikin waɗanda suke izgili billahi da Allah, wan nabi sallallahu alaihi da annaba da annabin shi da ma annabawan shi, wal qur'ani wal islam, ina ma addinin musulunci izgili, kamar yadda wani dan lalataccen mutum yake yawo wai yanzu wai shi ya fito yana ma yada a TikTok da sauran kafafen yaɗa labarai, wai ba ma Allah duk da faraci. Kaji banza ka makara wallahi. Nawa suka aka suka tafi ba da babu suka iya. Dan haka nan irin waɗannan shine asara. Zaka ji mutum yana faɗin irin asara da yi, kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya umarci idan mutum ya zamna a mazamna yayi zikirin Allah wurin tashi ko yayi zikirin Allah a mazamna. Yace ma jalasa rajulun majalisan, babu wani mazamna da wani mutum zai zamna ko ya tafi wani wuri ko ya ke gida a wani wuri, lam yadhkur Allah azza wa jalla fihi, bai ambaci ba sunan Allah a wannan wurin, illa kana alaihi, sai wannan abin ya zame mutu hasaratan nadama gobe kiyama. Yaran rajulu, kuma abin da zai zamanto asara ga gobe kiyama ga mutum, yaran rajulu malu, mutum zai ga dukiyarsa, allazi a'ata atahu Allah, dukiyar da Allah ya baka a nan duniya, amma kai baka yi sadaka ba, kai ma baka ci ba, iyalinka ma ba su ci ba, ba abin da aka yi, kai dai kana bi kana tarawa.
Wai wani makaɗin Hausa yake cewa wai na ga samun wani ya zama samun mujiya, ‘ya'ya ne ma ba su ci bare dangi ne su ci. To in ka zama haka, kai ma baka ci ba, ‘ya'yanka ba su ci ba, ina ga dangin ka? Ka zama irin wannan, ka tara dukiya, ka binne, ka ajiye, sai ka mutu ka je lahira, wani ya gaji dukiyar, ko ɗanka, ko inda dukiya dole dai za ta je wurin wani, wani ma ba ɗanka ba ne, wani ma mijin matarka ne, matarka ya aura ta bashi dukiya. Haka ne ko ba ka ba ne? Wani diyarka zai aura ta gada, da ba mai kuɗi ba ne, ya zama kuɗi ta, ya zama mai kuɗi ta dalilin kuɗin naka. Wani ma matarka ce za ta ga wani ustazu sabo, ga baƙin gemu, ga kaza, ga Qur'ani, ga sunna, yana sheƙi na sallah, ta ce akramaka Allah, ni ma ina son in koyi Bulugul Marami. To da abin da za ta koya tun kuna zancen Bulugul Marami har akai zancen aure, ta aure ka, ta riga cewa to kin san mu wannan fa mu sunna, ta ce sunna wa zai ki sunna? A tunda ta samu sabon yaro dan shekara 28, me zai hana ku ai sunna? A bi wannan yaron a yi ta sunna, ana zuwa makaranta, hijabi, liqabi, safa, da dukiyar bawan Allah yana lahira ana mishi tambayoyin banza. Ƙarshe sai lahira sai ya ga wannan dukiyar tashi, kuma a sanar da shi dukiyar ka ce wancan wadda Allah ya baka a nan duniya, amma yawmal qiyamati, gobe kiyama, fi mizani gairihi, ana azata a ma'aunin wani ba shi ba, wani ne ya aiki da ita, ake auna mashi ladan kuɗin, kuma kai ka neme su, ka tara su, ka murɗe su, ka dankare su, ka binne su a randa, aka zaro su bayan kana kabari, aka kashe randai, aka fito ana alheri da su, sai ga ana auna ma wani. Wannan kaduwa rasahu, ya gade su, ya gade shi wancan mai kuɗin, wa amila fihi bil haqq, ya yi aiki a cikin dukiyar da gaskiya, fa kana lahu ajruhu, sai zama tuya da ladan wannan ne lada, wannan sadaka da yayi da aiki da ya dukiya shi wannan mutumin da baya ko. Wa alal akhar, da wancan tsohon mai kuɗi ne tara fa wuzurahu, shi kuma akwai zinihin kuɗin. Allah tambaye shi ba ya ba ai ba zakka, ya ba ai ba kaza, shi yana da zinihin kuɗin shi kuma ce ladan kuɗin. Kaga an shine ya harata alama faratu fi jambillah, shi da kanshi zai ce na yi sakaci, na cuci kaina, na yi asara. Wa min al-hasarat, yana daga cikin asarori, an yura rajul abdahu, mutum ya ga bawan shi, yaron gidanka, mai maka wanke wanke, mai wanke ma kaza, mai tuka ma mota, Allah ya hore ma shi, kai kake bashi ma abin da zai ci ya sha, amma ya lazimta da da'a, kai kuma ka lazimta da nemo kuɗi da kaza da kaza. Ai ku yan duniya ne, yan boko ne, yan bariki ne, kana nan kana bariki har bariki ta kare, a tayi lahira kuma ka je can ba dan bariki ba ne, dan a lahira ai ba dan bariki ba ne kai. A nan Faransanci da Ingilishi kai, a lahira kuma ba a Faransanci ba Ingilishi, Qur'ani ne da hadisi baka sani ba, sai ka je mata jahili, ka koma da gidaje. Yadda a nan kake ganin gidadawa ba an ba su ba aiki, a can ma ba an baka ba aiki. Haka ne, a lahira kai baka da ma'aikata dan baka je ba da diploma din yin aiki. To irin wannan in yayi haka me zai faru? Sai ya ga matsayin wannan bawan nashi na kusanci da Allah a lahira, darajar da Allah ba ya ce yanzu wane ne yake da wannan darajar, ni ana taka ni. Kaga ta nuna ne khafiratun rafi'atun, ranar da ake daga masu marasa darajar duniya a bata daraja, a kaskantar da masu darajar duniya bisa Allah ba. Wannan abin sai ya jawo wa wancan mutumin asara, ya ce na zamna a duniya wayayye ne ni, na je jami'a ina, na je university din ina, na samu digiri iri kaza, amma na gagar in samu digirin koyon sallah kaza kaza kaza, lalle ni ɗin nan ban kyauta ba, lalle ni ba mutumin kirki ba, na cuci kaina. Yana daga cikin asarar da mutum zai yi, yana daga cikin asarar da mutum zai yi a gobe kiyama. Kai a nan duniya Allah ya maka lafiya, ya maka hankali, ya maka basira, ya baka kowace irin dama, amma sai kai amfani da wannan damar iya bin son zuciyarka, babu maganar ibadar Allah a ciki. Ranar kiyama kuma waɗanda suka ƙi bin Ƙur'ani suka bi son zuciyarsu, dan ɗan adam ba zai zamna ba bai bi ba, ko dai ka bi Ƙur'ani ko ka bi wani abu da ba Alƙur'ani ba, ko ka bi Allah da manzon shi, ko ka bi Iblis da magoya bayan shi, dole kai dai mutum sai ka bi wani. Haka ne? In ka ji mutum bai wannan bai alfaharin Ƙur'ani da hadisi musulunci, sai ka gina kirarin mu 'yan demokuraɗiyya ne. Ai haka dai wani abu yake bi ko? To shi kenan kai ka ba abin da ka ba da kirki ba, baka yi ba Alƙur'ani. Shi kuma Alƙur'ani wanda bai bi shi ba, Allah ya gaya mana gobe kiyama da wa man a'rada an zikri fa inna lahu
ومن عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Sannan
قال كذلك أتتك آياتنا
fa nasitaha. Fa nasitaha. Wa kadhalika al-yawm.
اليوم تنسى.
Allah ya bayyana mana man a'rada an zikiri, wanda ya bijire ma Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dankan, za a dora mishi rayuwa mai kunci ko a duniya ko a kabari ko gobe kiyama, sai dai ya kuntata. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati, mu tattaro su ranar kiyama, a'a ma suna makahi. A duniya ma makartaka ba ta da daɗi, bare a kiyama babban taro. Kadiba kasuwar dole ta cika ranar alhamishi, musamman waccan kare, ga dabbobi, ga murka, ga raƙumma, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kawai sai wani abu shiga idan ka yi rihi. Ba hari ne ba ce gaba ɗaya, ya za ka ji daɗin wahalar ranar wuni? Ba za ka ji daɗi ba. Ina ga wurin kiyama an tado al'awwalina wal akhirina, khala'i gaba ɗaya an haɗa su a wuri ɗaya, kai a wannan wurin ka tashi a makaho. Kala shi da kai zai riƙa cewa rabbi lima hashartani a'ama, me yasa ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, alhalin a duniya ina gani ina da wayewa. Allah ce kazalika atatka ayatina, kaga sakamakon abin da ka ganin nan, ayoyi na suka je maka ka makarce daga kallon su, ayoyi kauniya da shar'iyya, ka makarce daga yin aiki da su, kai kamar ka manta da su. Wa kazalika al-yawma tunsamu, ma haka za mu ƙyale kama maka mu'amala irin ta wanda ake mantawa da shi. Wa kazalika najzi man asrafa, haka muke saka ma duk wanda ya israfi, ya tsanna, ya bid'a, walam yu'min bi ayati rabbi, bai da imani da ayoyin Allah mahalicci shi ko. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, kuma azabar lahira ita ce ta tsanani kuma dawwaman maci. Allah tsare mu. To idan ya gan shi makaho a nan duniya kuma yana gani, sai ce ya hasrata alama alama barda min jambillah wa in kuntu la min as-sakhiri, lalle ko da yake ma kuntu na kasance min al-mustahzi'ina bil qur'ani wa bir rasul fi dunya wa bil awliya illahi ta'ala, ina ma bayin Allah na ƙwarai mu'minai ina musu ba, ina wulaƙanta su, ina kaskantar su, ina ci musu mutunci, ina cin mutuncin Allah, ina cin mutuncin manzon Allah. Haka ne kasance. Kaga ya shaidi kanshi da kanshi da ni da hallaka. Sai me zai faru?
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Aw taqulu, ko kuma kaji mutum yana cewa law anna Allah hadani, da Allah ya shirye ni, ai arshadani ila dinihi, da ya datar da ni zuwa ga addini shi, la kuntu minal muttaqina, da na kasance cikin masu kiyaye kawunan su mina shirki, daga shirka, wal ma'asi, da kuma saban Allah. Mala ya ce wa hadal qawlu law anna Allah hadani la hadaitu, da hadaitu, da Allah ya shirye da rashi kaulin sidiqun, magana ce ta gaskiya, fi qaribin, haka ta yi kusa da gaskiya, amma ba fa gaskiya bai ke nihi da ita. Ku gane, akwai magana da makaryaci zai faɗa, ita magana gaskiya ce, amma shi ƙarya ce yake so ya kulla ƙarƙashin gaskiya. An gane ko? Mushrikai sun faɗi irin waɗannan, sai yaqul ladina ashraku law sha Allahu ma ashrakna. Ai mushrikai za su ce inda Allah ya ga dama ba za mu shirka ba. Me suke so su nuna? Shirkar da suka yi tunda har suka yi, Allah ya yarda a yi. Da Allah da shirka? A'a, wannan hujja ba hujja bace. Shi ya sanya sanda Khawarij suka zo suka ce ma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kai wamal hukuma illa Allah, babu wanda ya isa ya azzawar hukunci in ba Allah ba. Wannan magana gaskiya ce ko ba gaskiya bace? Sai Ali bin Abi Talib ya ce hiya kalmatul haqq, wannan magana suka faɗa ba wanda ya isa ya ada hukunci sai Allah, kalma ce wata gaskiya. Yace uridiya bi al-batil, amma su banna suke nihi da ita. Ma'ana so suke su ce Allah ne zai zo tsakankanin bayi shari'a. In aka naɗa mutum alƙali yayin shari'a ya ce to ai ba Allah ba ne, ko da abin da karanta da Allah ne, da Allah suna nihin gaskiya ko suna nihin banna. Yanzu a ce duk abin da za mu yi ba police, ba gendarma, ba soja, ba sarki, ba baruma, ba kaza, ba kaza, sai a bari Allah turo mala'iku, wai da turo su. Kana neman gaskiya ko kana neman ƙarya? Kaga in ka ce babu hukunci sai na Allah, gaskiya ka faɗa, amma Allah ne ke zartar da hukuncin Allah a cikin bayi ko bayi ne ake sawa su zartar?
Bayi. Shi yasa Allah ya ko annabawa ya ce ai ilimi, shi yasa aka tanda alƙalai, shari'a ta yarda da alƙali, ta yarda da sarauta, ta yarda da hukuma, ta yarda da gidan kaso, ta yarda da kowa. A je a bincika a ga laifin wani, ai kaza, ai kaza. Ta yarda ai karatu ma mai zurfi na ilimi na shari'a dan a gano kaza, dan a gano gaskiya ko rashin gaskiya. Domin ba kowane abin da baka karanta shari'a ba ne zaka iya gane. Wani abin baka gane shi, amma mai shari'a sai ya gane kaza ne. Kuma da dama wannan abin haka nan ne. Za a ga wani abin a asalin shi halak ne, amma ya zama haram. Me ya kawo shi haram? Illa. Shi yasa malamai suka ce ai ba a yi ijtihadi sai da me? Sai da illa. Ba a yin kaza sai da illa. Menene illa? Abu gashi halak ne, sai aka ce ya zama haram. Saboda me? Saboda illa. Abu halak ne sai ya koma me? Haram ne sai koma halak. Saboda me? Saboda illa. Wa zai gane wannan illai? Sai malami wanda ya karanta, dan haka zai gano kaza ne illa, kaza ba illa ba ne. Allah sa mu gane. Sai Allah ke cewa
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Aw taqula hina tara al'azaba, ko kaji mutum yana faɗa yayin da ya ga azabar Allah. Kaga an je lahira ya ga azabar Allah. Yawma ya'ti ta'wilahu yaqul alladhina nasuhu min qablu. Ko me za ka riƙa cewa? Fa qala laqad ja'at rusul rabbina bil haqqi. Wanda ha nan duniya nasuhu tarakuhu, sun bar Qur'ani, sun ki aiki da shi. Idan fassarar Qur'anin ta zo, yawma ya'ti ta'wilahu, nan tafsirin ne ba irin wannan ba, a'a, in aljanna ce ga ta ga ruwanta ga ni'imominta, in wuta ce ga ta ga zabaniyawa ga kayan kishi, an kuma fara kishi. Kaga tafsiri ya zo zahiri.
Na ai wasa.
Nan ba magana yi ba wai magana wai zo ka ji ka gane ko ba ka gane ba, ga abin kana kallon shi. Tafsiri ya zo kuma shi ne yawma ya'ti tawilahu, ranar da tawilin Qur'ani, abin da Qur'ani ya baka labari na gaibi ka kiya, ran da ya zo gaba da gaba, ya qul ladina su min qabl, wanda suka wai watsi suka bar Qur'ani kafin haka, kafin su ga wannan azabar, sai ka suna cewa laqad ja'at rusul rabbina bil haqqi, tabbas fa manzannin Allah sun yi mana da gaskiya. Kaga a ran nan sun gaskanta manzannin, sun gaskanta abin da suka zo bayan a nan biyar su aka yi ta rigima. To shine Allah ke cewa hina tara azaba, lokacin da zaka ga ita rai zaka ga azaba, sai ka ji mutum ya ce law anna li karratan, ina ma da ina da raj'atun, komawa ila duniya, zuwa ga duniya, fa akuna minal musinina, sai in kasance minal musinina, daga cikin wanda suke kyautata aiki, zan gyara aiki, in yi aiki na ƙwarai. Ka gani, wai yanzu ne yake buƙatar a maida shi. Malamai suka ce kuma ko da an maida shi, mutumin banza zai sake komawa, kamar da ke ta qad ja'at wannan hakika ga manzannin Ubangiji sun zo mana gaskiya, yanzu a nan sun tabbatar da yana neman ma a nemo shi duniya. Zai yiwu Allah zai ce mishi mi?
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Bala, sai Allah ce mishi haka nan ne, gaskiya ne abin da ka faɗa cewa kaga gaskiya ka yarda da ita, a maida ka duniya ba za ta yi ba, domin qad ja'atka ayati rabbi, ayati ko haƙiƙa ayoyi na sun je maka a duniya, kana da, na baka hankali, na baka ji, na baka gani, na baka tunani. Dama ai da shi Allah ya bambanta ɗan adam da ni da dabba. Kana da as-sam'u wal basar wal fu'ad, ko kuma Allah ce maka kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma Allah ya sanar da kai kafirai da Allah ya ce yayi jahannama dan su, ba wani abu ba ne matsala su, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Kaga ashe wannan abin uku ne bisu yi aiki da shi ba. Haka da aka halakar da adawa ko wasunsu, sai aka ce a'a, suna da yi suna da gani, amma fa ma agana anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum iz kanu yajhaduna bi ayatillah. Sanda mutum ya zamanto yana jayayya da Allah, kaga da ganin shi da jin shi da hankalin shi ne mishi amfani ba. Kai ya zamanto baka da abin da zaka danganta sai in Allah ya ce, annabi ya ce, to hankalinka bai amfane ka ba. To yanzu tunda ka je duniya an baka hankali, an raya ka tsawon zamani shekara 40, 30, 50, 60, 70, 80, wani ma har 100, kana cikin hayacinka, kuma an baka kowace irin dama, an maka ƙarhin da in ka bi da gudu sai ka kamo, in an bi ka ka tsere ba a iya ba kama ka.
Ba a yi wannan zamanin? An baka kuɗin da za ka sayi abin da kake so, ka ci abin da kake so, ga fata jiki mai kyau, ga abin hawa mai kyau, ga wurin kwana mai kyau, ga mata mai kyau. In ka fito mutane ma birge suka ka samu wannan dama. An yi wannan ko ba a yi ba? Kuma Allah ya gwada maka a garin ku, a ƙasar ku, a cikin dangin ku, ga wani mutum komun ku ɗaya yana da wayo da basira, amma Allah ya riƙe ba da riga, in zai yi dai kowa ya sani, in zai ci abinci sai rai ya ɓaci, yana tahiya ƙafa, gidan shi kaza bai ma da gidan aka rayu. Kai Allah ya hore maka, ni kai da wannan abin na ni'ima da a tuna maka wannan ni'ima. Allah ce kuma yanzu ka riƙa zancen a maida ka baya wai ka kasance mutane mutumin kirki, ko ka koma mutumin banza zaka zama. Qad ja'atka ayati fakadzabta biha, ko sai ka ƙaryata ayar, kace ƙarya ne. Wanda ya zo da aya kace shi ma ƙarya ne, ba a aiko shi ba. Ƙur'anin ƙarya ne, ba magana Allah bace. Kuma Allah ma kace bai magana, kuma Allah ma kace bai ma yin komi, bai aiko kowa ba. Wasta ka barta, kai girman kai, ka raina mutane, ka raina abin da ake faɗi. Wa kunta minal kafirin, da kasance cikin kafirai wanda suka butulce ma ni'imar da Allah ya musu. Kuma sai ka zo nan dan ta ɓaci ka riƙa wannan kame kame. Sai Allah ya ce mishi ni
ويوم القيامة ترى الذين كفروا على الله وجوههم مسودة. أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ce wa yawmal qiyamati, a yau dai kiyama, azaba kan za ta lulluɓe ka, ta ka shiga cikin wulakanci, kasanka da samanka, gefenka, damanka, hagun ɗinka, duka za ka shiga cikin wulakanci. Taral ladina kadabu ala rabbihim, za ga wanda suke shirya ƙarya akan Ubangiji, suna ƙarya, suna yin ƙarya, suna jingina ma Ubangiji. Wujuhuhum musawadda, fuskokin su biƙiƙirin. Kaga wannan aya tana daidai da ayar da Allah ke cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Ranar da tabyaddu wujuhun, wasu fuskoki suke fitowa farare tas. Kenan tabyaddu wujuhul mu'minina wa ahli sunnati wal jama'a, fuskokin ahli sunna wal jama'a za su tashi a kiyama farare tas.
الله أكبر.
Allahumma ja'alna minhum. Wa taswaddu wujuhul ahli bid'i wa zayg wa shirk, ɗan bid'a kuma sai su tashi fuskokin su baƙaƙe. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara, haka Imam Qurtubi ma ya fassara, yake cewa rana ce da wannan huskokin wanda Allah ya ma hushi za su tashi baƙaƙe, amma huskokin muminai masoya Allah masu bin gaskiya za su tashi ne farare. Su ne ahal sunnati wal jama'a, ahalul ikhtilafi wal firqa, wanda suka yi ta saɓani suka rarraba addini, su kuma su tashi huskokin su baƙaƙe. Kar ka ɗauka ba da wani ake ba, da wannan al'umma ake. Su ne za su tashi da baƙin fuska idan sun zama ‘yan bidi'a. Allah ta'ala samu dace. Wujuhuhum musawadda, Allah ce alaysa fi jahannama masawan lil kafirin? In a jahannama babu makoma kafirai? Akwai wani kafirin da za a rasa inda za a sa shi? Ita jahannama daman gidan wulakanci ce, ba wai sai ka shi daɗi ba, dama ce ana suka ji daɗi, daman cunkusawa ce da cusawa. A ce mata dama an mata alƙawari la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai ta cika dankan makil, har ma in an cusa an cusa an cusa a ce mata hal min mazid, kin akwai kina da buƙatar ƙari? Ta matsa ta matsa, ce a ƙaro, a ƙaro, a ƙaro, ta a ce ƙaƙa, ta ce a ƙaro. Allah tsayi. Sai Allah ke cewa
وينجي الذين اتقوا.
wai najillahu, wai najillahu.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Wa yunajji Allahu alladhina taqaw, sai Ubangiji ya tseratar da waɗanda suka kiyaye dokokin shi a duniya. Bi mafazatihim, menene mafazatihim? Saboda dacewa da suka yi da ni da tauhidi, shine mafazatihim, abin da ya tseratar da su, abin da suka samu tsira da shi daga shirka da saɓan Allah shine mai tauhidi ya kare su shirka, ya kare su saɓan Allah, bin sunna ta kare su bin bid'a. To shine mai mafazatihim. Waɗannan la yamassuhum su'a, babu wani mummunan abu da zai shahe su. Duk abin da ka sani ba zai shahe su ba. Wala hum yahzanun, kun ba sa bakin ciki.
Domin za a tado kowane mutum, za a tado shi, ya shirullahu kulla wani ma'a kulla wani imri'in amaluhu, za a tado kowane mutum tare da aikin shi. Fa yakuna amalul mu'min, sai aikin mu'mini ya zama to ma'ahu tare da shi, fi ahsani surati, cikin mafi kyawun kama, wa ɗibi da ƙamshi, minar rihi na daga iskan, kaman yana ƙamshi sama da duk da ka sani a duniya. Fa kullama kana ru'bin, duk sanda wani tsoro aw khawfin ko wani tashin hankali ya samu mumini, sai ya tinkaro mumini a hilin kiyama, ya mumini zai firgita, sai wannan makwabcin nashi mai kyakkyawan ƙarshe shi ne ka hakura, wannan ba naka ba ne, kai baka cikin wanda za a ma wannan. Kuna tsaye ne da mutum baka san kowa ba, ga kyakkyawa mai kamshi can tahiya ta tahiya, duk sanda wani abu ya ce kai ka haƙuri, ba kai ba naka ba ne wannan. Sai ce wai baban Allah, eh da Allah ina so in san kai wani ne. Ce baka gane ni ba? Ce eh. Yace ni ne sallolinka da zuwa wa'azi da kaza da kaza, ai ni ne. A rana a duniya kai kake ɗauke da ni, kana ta wahala ka je ka tattara ni, nan kuma ni zan ɗauke ka, sai ya ɗora ka, kai kana saman shi ana hutawa. Kaga shine mi mafazatihim la yamassuhum su'u wa la hum yahzanun. Sai Allah ke cewa
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin dukkan komai. Allah na sanar da mu komai ka gani na halitta Allah ne yayi shi. In ma ka ga wani yayi wata halitta, to cikin abin da Allah ya halitta ne ya ɗauka ya canza ma kala. Ka ɗauki katako da ƙusa ƙusa ƙarfe ce Allah ya ƙarfen a ƙasa. Aka zo aka mulmula ƙarfen aka maida shi ƙusa, ba wani abin da Allah ya halitta ba ka ɗauka ka aiki da shi. Haka katakon Allah ne halicce can, ka yanke ka datse, sai ka zo ka goge ka gyara. Allah baka wannan basira, sai ka yi salan, ka yi kaza, ka yi kaza, wani ya yi mota, wani ya yi na'urori, sai a raka ɗauka kai ma ka yi ƙira. To kai ba halitta kai ba, halitta ka ɗauko kai ka sarrafa, amma asalin ƙera ƙarfen daga babu waye shi? Ƙera iccen daga babu, ƙero shi mai yin fasahar daga babu, maida shi mai fasahar ba a maida shi ma mahaukaci. Wa zai yi haka? To Allahu khaliqu kulli shay'in. Da ta aka ce Allah shine mahaliccin komai, dole ka sallama, babu mahalicci in ba Allah ba. An gane ko? Wa huwa ala kulli shay'in shahid, kuma shi Allah akan komi wakilin, mai kiyayewa ne, hafizun wa qa'im bihi, yana kula da abin, yana tsare da shi. Ba abin da zai cutar da kai sai in Allah ya ga dama. Idan Allah ba kariya, ba abin da zai same ka. In Allah ya yi nufin a same ka, kuma ba abin da zai iya kare ka. Da haka dogara ga Allah. Allah ne mai karewa, Allah ne mai badawa. Kuma aga haka wa abuka, shi ke sa kuka, shi ke sa dariya, agana wa akana. An gane ko? Komi na Allah ne. Duk abin da ka gani, daɗi ko rashin daɗi, daga Allah ne. Sai Allah ke cewa
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu, ya tabbata ga Allah, maqalidu samawati wal ardi, mabuɗan sammai da mabuɗan ƙasai, ai mafatihu shine maqalidu. Ubangiji yake da taska arzikin sama da ƙasa, shi ke ciyar da sama da ƙasa, shi ke ci arzika sama da ƙasa, shi ke bayar da duk abin da ake so sama da ƙasa, shi ke tsare sama da ƙasa da abin da ke cikin su. Lahu maqalidu samawati wal ard. Walladina kafaru, waɗanda suka kafirta, bi ayatin lahi, ko da ayoyin Allah, lahum menene?
أولئك هم.
Ula'ika humul khasiruna. Waɗannan su ne taɓaɓɓu wanda suka taɓe, suka yi asara, wanda ba mai yin asara irin tasu. Allah zai gwada musu gidan da ya musu tanadi a aljanna, amma ba su yi aikin shiga aljanna ba, sai su ga an ba wasu wannan gidan na aljanna, su kuma da aka yi su wuta. Sai Allah ke cewa
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Wani sai Allah ce ka gaya musu, afa ghayra Allahi ta'muruni a abudu ayyuhal jahilun? Yanzu ku dandazan jahilai. Kaga duk inda kafiri yake, wallahi jahili ne. Kai ku ɗauka wai in mun ce ma waɗannan mutanen jahilai wai ban mu da hujja. Muna da hujja. In dai ba Qur'ani ka sani ba da hadisi, duk abin da ka sani sunan ka jahili. Yanzu ana bin ka bashin ilimi tukun. Shi sunan ilimin ilimin sana'a. Me bambancin ka da mai ilimin sassaƙa ƙotar lauje? Kawai shi ma shi ke neman malami.
Mun ji ko? Ga mutane sun iya kotoci, mutane sun iya kaza, sun iya kaza, duk ba ilimi ba ne, ilimin sana'a ne. To da haka wanda yake da ilimin kera tufafi irin wannan shadda, ilimi mai gare shi. Mai ilimin kera kwamfuta, ilimi mai gare shi. Mai ilimin kaza, ilimi mai gare shi. Mai ilimin hada magunguna, ilimi mai gare shi. Mai ilimin yin magani, ilimin mai gare shi. Ilimin magani. Da haka ba sunan ka ba mai ilimi kai tsaye. In ka ji an ce malam kai tsaye, Qur'ani ne da hadisi, aka san gaba aka san baya, aka ji labaran lahira mai karantawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma aka ji labaran duniya wanda shi ma shekaran da ba ƙarya a ciki, ba yaudara ba ce. Haka aka yi, haka za a yi. Kaga kana da ilimi, can in an je kaza za a ce, nan in an je kaza za a yi, nan akwai jan wuta, nan akwai danja, nan koriya ce, nan da gudu ake tahiya, nan a hankali ake tahiya, nan ba a zuwa, nan ba a kaza, nan kaza, nan kaza. Wannan shine ilimi. Wannan kuma sana'a ce. Sai ka ga me shi ya rayu, mara shi ya rayu. In ka rayu cikin jin daɗi, kai kana ganin kai ka je kayo ilimi, an baka director general, kana nan gida a komi wuta kaza kaza kaza, ko kana jin daɗi a gidanka, sai ga wani ɗan ɓera da iyalan shi, shi ma bera ne ba, hankalin shi kwance, shi kun bai gana kan wallahi bai gana kwan, kuma bai ramiya. Duk duniya baka taɓa ganin ramamman bera ba a ce a'a wallahi yunwa yake yi, an samu tamowa an ka bera ana mai ke ba da dan shi in ke yake yana harkar gaban shi, hankalin shi kwance, bai da matsala. Kaga ba wani abin da zaka ba duniya haka take, kai ka yi wahala ka yi, wanda bai wahala ya yi. Shi ya sanya idan Allah ya baka, ka yi amfani da godiya wa Allah, ka gane. An gane ko? Kar ka ɗauka cewa abin da ka samu ɗin nan. Shi yasa ke cewa kula ta gaya musu, a ta'amuruni, shin wai ku umarni kuke bani a bagairin lahi ba wani Allah ne ta'amuruni kuke umarni na a abudu in bauta mishi? Ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Ya sanda kafiran zamanin manzon Allah suka gayyaci annabi cewa ya zo a bauta ma gumaka shekara ɗaya, kuma su ma sai a tare a haɗin kai a bauta ma Allah shekara ɗaya. Wannan shine interface addinin moderne na zamani wanda 'yan bid'a suka kawo, da arnawa da Yahudawa da mushrikai da Amerika da 'yan iska da 'yan duniya, wai a haɗu tsakanin Kiristiyanti da musulunci da addinin Yahudu, wai da a haɗa ɗan Nijar ɗan Nijar ne, ba matsala. Wa ga maka ɗan Nijar ba ɗan Nijar ba ne? Da matsala. Ɗan Nijar musulmi ɗan Nijar ne, ɗan Nijar arne ɗan Nijar ne, arne sunan shi arne, arne. Ko ma Nijar baka da arne, baƙi ne kuka kawo mu, ku kuka kirkira su, kuka yi su, ba 'yan Nijar ba ne. A'a, ba 'yan Nijar ba ne, mu ne 'yan Nijar ɗin, mu ne ƙasar mu ce. Ai mu da muka muku adalci muka ba ku dama, ku ai ba ku ne irin wannan adalci. Ai gashi nan a Angola musulmi sun kai 500,000, amma ba a ba su ba dama koyin masallaci, aka ce kasansu bai kai ba. Yaya a Nijar babu musulmi, babu Kirista a Nijar dubu ɗan Nijar ban mutum 1,000 kiriciyar babu shi, babu shi, ya wane shi, aina yake? Kowa ya duba makwabcin shi, wane ne? Ban mu da shi. Sai an aro, sai ka zo ka daɗe, ka je ka ce amma nationality, wanda ya maka nationality kan ai nationality mu muke nan, mu aka tarda aka sa ma Nijar din Nijar, kakannin aka tarda bako. Kai ne yin nationality, mu mun rigaye ka, mun wuce ta. Dan za baka labarin karar da aka kafa justice din Nijar ko har aka fara koyar da jujin, sannan ya sa ana nationality. Shi baturan ma da ya Nijar din mu muna nan ya zo, shi ma bako ne. Abin da ya zo da shi bako ne, ko ba alheri bai kashe, sata ta kashe, sharri ya kashe, kuma shi yayi, kuma shi yake yi, ba alkhairi tare da shi. Ko akwai alheri? Abu biyu ne daman a duniya suka fi kowa cutar da Afirka ta Yamma. Zan faɗi ɗayan ɗayan bayanai sai gaba. Daga ciki akwai turawan mulkin mallaka. Duk sharrin da ya samu al'umma mulkin mallaka ne. In ga ganka a tsiyace, mulkin mallaka ne. In ga ganka da jahili, mulkin mallaka. In ga kafiri, mulkin mallaka ne. Barawo, mulkin mallaka. Tawaye, mulkin mallaka ne. Cin amana, mulkin mallaka ne. Kaza, mulkin mallaka. Rashin hanya, mulkin mallaka. Duk abin da ka gani mulkin mallaka ne. Kuma wannan sharrin ya zo da addini, addinin sharri shi ne ne. A malam, kai dan an tarda ka mutsiyaci, an baka galman noma, an baka wannan, baka ma san Allah ba, ko an tarda ka mara lafiya an baka magani, shike da sai ka ɗauka cewa shi da addini, dan ka warke shine addini? Ba shi ba ne addini. Allah sa mu gane. Nan ya kamata mu kwana saboda lokaci ya ko sai mu tashi gobe da kadru ilayya ko kila gobe mu kai ƙarshen sura. Allah ka shiga gafarta mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yi mana alkhairi, Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya. Allah muna roƙonka na tawassuli sunayenka da sifofinka, saboda albarkacin wannan azumi da muke, Allah ka karɓa mana ibadodinmu. Ya Allah ka zamanar da Nijar lafiya. Ya Allah ka tabbaki shugabannin Nijar, ka ba su ikon yin aiki na ƙwarai. Waɗannan shugabanni namu da suke da buƙatar yin aiki, Allah ka ba su ikon yi. Allah ka ba su mashawartan da za su ba shawara kyakkyawa. Allah mashawartan su in ba na kirki ba ne, ka gyara su, ka sa su ba su shawara kyakkyawa. Allah ka kare mana jami'an tsaronmu. Allah ka kare mana dukkanin 'yan kasuwanmu. Allah ka kare mana dukkanin ma'aikatanmu su zamanto mutanen kirki. Allah ka kare mana addininmu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.